Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan zo muku a duk ranar Talata. Shiri ne kuma da kan mai da hankali akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. To a wannan satin da abin da za mu tattauna a kai shine a ranar 3 ga wannan watan da muke ciki na Ut ne Nijar ɗin ta yi bikin cikon shekaru 65 da samun 'yancin kai. To sai dai kuma shekaru 2 da suka gabata an soke bikin na samun 'yancin kai da mayar da shi a matsayin bikin dasa itace a ko'ina a faɗin ƙasa. A shekarar bana jihar Zinder ce ta karɓi bakuncin wannan shagulgulan na dashen icce, wanda kuma a wajen wannan bikin shugaban ƙasar ya yi jawabi sosai akan abin da shafi tafiyar ƙasar da kuma ƙara jaddada matsayinsu na amanar da suka ɗauka da kuma alƙawurka a gaban 'yan ƙasa, kuma sun yi fata za su cika wa'annan wato alƙawurkan. Sannan kuma ya yi bayani akan wa'yansu irin wa'yansu ƙalubale da matsaloli da suka ci karo da su kuma da kuma ake ci gaba da cin karo da su, inda kuma ya buƙaci 'yan ƙasa su ci gaba da nuna juriya har a ga an ci nasarar wannan kokowar da aka sawo gaba. Sannan kuma a matsayi ko kuma a babinmu na biyu za mu tattauna ne akan matakin da hukumomi ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar farar hular nan suka ɗauka na fara rubuta sunayen matasa aƙalla 2,500 da ake son a ɗauka a matsayin waton 'yan sa kai ko kuma irin abin da ake kira da sunan 'yan banga. Za mu ji tasirin wannan da kuma waton haɗari ko kuma alfanun da ke tattare da wannan tsarin da aka bullo da shi. Malaman da muke tare da su a cikin wannan zauren, a dama a hagu ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Malam Salisu Sa'adu, yana ɗaya daga cikin masu yi mana fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Malam Salisu, barka da wani lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A kusa da shi kuma akwai Dr. Wada Nafi'u, yana wakiltar haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na CEEAC. Dokta, barka da wani lokaci.
Barka.
Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A haguna a dama ku masu kallon akwatunan talabijin akwai Alhaji Habibu Gado, yana wakiltar ƙungiyar Senat, wato haɗin gwiwar ƙungiyoyi na fararen hula ne shi ma wannan ɓangaren. Alhaji, barka da wani lokaci. Akwai mutum na huɗu wanda idan ya shigo za mu gabatar da shi a cikin wannan shirin. Ayuba, da kai zan fara, Salisu. Shekaran jiya Nijar ta yi bikin cikon shekara 65 da samun 'yancin kai, duk da cewa yanzu ranar ta juye zuwa ranar dashen itace da ake gudanarwa a duk ranar 3 ga watan na Ut. Jawabin da shugaban ƙasa ya yi a wajen wannan bikin ya taɓo muhimman batutuwa da irin nasarorin da aka samu da kuma ƙalubalai da kuma abin da ya shafi jaddada matsayinsu na alkawarin da suka ɗauka da kuma amana na 'yan ƙasa, wanda ya jaddada cewa suna fatan su cika wannan alkawarukan da kuma amana. Yana kuma ya jaddada cewa idan suka ci amanan 'yan ƙasa, amana ta ci su. Ya kake ganin duk lokacin da shugaban ƙasa ya samu irin wannan daman yakan maimaita waɗannan kalamomin da sauransu?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zakari, ina matuƙar godiya. Bai kamata mu gaji da gode muku bisa iyaka ƙoƙarin da kuke yi dai na saboda mutane su fahimci abubuwa da dama wanda ke taya wato cikin ƙasar ga tamu kowane lokaci, ba yau ba kaɗai, kamar na sha ba ambatawa, kuna iyaka ƙoƙarin ku da kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma ƙara aika godiya ga wa'anda ke kallon mu, wanda ke bin mu sau da ƙafa, kamar yadda nake ambatawa kullum, suna ƙara mu ƙwarin gwiwa ga wato tafiya da wannan shiri. To, madalla Zakari, lalle kam na bi wannan biki na zuwa shugaban ƙasa birnin Zinder, musamman ma a cikin gundumar Tirmini, garin Ɓaɓɓarkiya, inda ya je wannan jawabi wanda ka ce ya jaddada abubuwan da suka ɗauka kamar alkawari. To, ina ganin shi dai aka ce tuni, wato yana tamkar ba da ake ce mashi kamar c'est pédagogique. Ka gane, kamar ni wato ya zamanto kamar abu ne wanda ake iya aiki da shi kullum.
To, lalle shugaban ƙasa kullum ya hito ya tunatar da mutane da wannan abubuwan da ake da suka bisa gare suka dogara bisa gare su, shine kamar yadda kwatanta, wato alkawali na su yadda suka ce ga su yadda za su yi, haka za su yi aiki. Kuma babban magana ita ce, wato in suka ci amana 'yan ƙasa, su ma Allah ya ci amanar su. To, ai ko ina ganin baki ya yanke wuya ko? Don kenan duk wani abu da za mu fata mu sai dai mu ga kullum suna ambata cikin alkawalin nan, suna hiddo manyan abubuwan da ake jira a ga sun wakana, ko da abun jiya ne wanda ya kamata a ƙare da shi, ko kuma abin da ake yau da kullum don saboda ƙasa ta yi daidai, ko kuma abin da ake tsarin a yi da shi gobe. To, ana fata a ga wannan abubuwa in an yi su ya zamanto kamar alkawali ne, an cika alkawalin ko kuma ana da niyya takamaimai ta cika wannan alkawalluka. Shugaban ƙasa yana tuna da wannan abubuwa. To kuma amma sai ya gewaya, sai ya ɗan yi wani shamaki, kamar yanzu in ka bi shi ka ji tarihi da ya ɗauka. Ya ce to kun gani lokaci kaza kamun ake zowa rana 26 ga watan Yuli na 2023, ga cikin halin da muke, ko tarihinmu ma, tarihinmu a birkice ake ba mu shi. To yanzu kau mun gane, ya kamata a ce tun da mun riga mun gane, ka a ci gaba da sanya mu cikin mugun mugun hali. Yana tunani ya ba da tarihi sosai, ya tuna tarihi na manyan mutanenmu wanda suka yi, jarumanmu na ƙasa wanda suka ba da rayukansu saboda ƙasarmu ta tabbata ƙasa. Ya ce ya kamata mu yi koyi da su, mu yi koyi da su, wato ko da mutu ka raba. Shi idan aka riga aka alƙawari sai dai a mutu bisa kan alƙawalin, in dai ya tabbata alƙawali ne wanda mutane sun yi na'am da shi. Ya ce to mu zanka tuna da su, ba su kaɗai bai kamata a ce sun mutu saboda mu mu zama abin da muka zama yau. Mu kan kanmu ya kamata a ce mu ba da ranmu bisa wannan abubuwa. Ya ƙara kwatantawa kuma bisa aiki. Ya kwatanta ma mutane ya kamata mu je mu mai da hankali ga aiki, kan mu jiran wani ya zo ya mamu aiki. Ƙasan ba wanda ke gyara mu ita, mu kaɗai ke gyara ƙasan mu. Kan mu jiran, kan mu kwanto wani ya zo ya mu. Wannan kwanton shi ya sanya aka yi mamu kwanton ɓauna. Shi wannan kwanton da muke yi mutane su zo su mu shine kan ga halin kaka muka yi har muka zo inda kowa ya zo ya kama iko, dole sai ya yi yanda aka shimfiɗa mashi, in ba haka nan ba matsala ta cin mashi. To ka gani. To ya zo kuma wannan ai ina ganin mai da ƙasa, mai da rana, za a cewa ranar samun mulkin kai ta 3 ga watan 8 na saba. Shi wannan ba yau ba ne aka maida shi réellement sallar shibka itace. Amma sa'an nan kin sai an yi tuni da lokacin da muka samu 'yancin kai ne. To amma tun da muka riga muka gani menene 'yancin kai da Allah ya kawo su, su wa'anga 'yan talakai, an san da ba su kaɗai ba ke da wannan cikin zuciyarsu, su ga a wannan zance ya zamanto ana na rudani ne, ba na rudani, rudani ne ake mutane, ba dan an samu 'yancin kai ba wannan lokacin nan, sai an maida ake zancen shibka itace. Amma in aka dibi tarihi, aka gani ai ba ranan ba ma samun 'yancin kan ba ne, shekarar da aka samu 'yancin kai ba ne aka fara zancen wannan rana ta shibka itace. Ina ganin tun lokacin da su 'yan mulkin mallaka suna nan aka aza wannan zance na zanka shibka itace wannan rana. To amma yanzu tun da mutane shi suka yi sani, tun da sun ga an saba kullum ana shagulgula, ana zuwa shugaban ƙasa ya zo ya yi dogon jawabi, a zo a yi ta ga su abubuwa da dama, dole ne mutane su ɗauke shi kamar ranar sallah, kamar ranar biki na 'yancin kai. To amma aka zo yanzu an maida shi, an ɗage komi da komi, an aza shi bisa kan wannan tafarki na a shibka itace, don saboda mun san ƙasa muke wadda hamada ke mamu abun nan barazana. Kenan kan aka ce a shibka itace ya ƙoƙari. Kuma an aka diba, bana tana da abin ga, tana da muhimmanci game da shekarun da suka wuce, tunda inda aka zaɓa aka zo aka yi wannan, aka ce za a shibka itace dubbai, tunda sun yi 10,000 itacen da za a shibkawa. Wannan itace da za a shibka kuma sai aka ɗauki icce mai mahimmanci ƙwarai ga duk wanda ke Afirka, musamman ma mu na yankin Sahel. Aka ɗauki kuka. Kuka kowa santa. Aka ce kuka kin ƙarfin runguma, gindin ta in ba ta runguma. Ga wanda ke wannan duka dai an gane shi bisa kan kafofin abin ga yake cewa watsa labari na ƙasa da kuma ku kan kanku duk kun ba da wannan bayani. To tunda aka zo ga wanga kenan, Daga nan ma mutane suna iya gane kin lalle wani tafarki ne na incin kai kin ake cewa a laɓe bayan menene, a bugi
Bayan sabara.
Ai bara a bugi can dai mutane yawa, mutane sun san abin da ake nufi.
Bari tsaye da ka sai wanga ya Docteur ya dora.
dora. To, d'accord, docteur. Masha Allah.
Docteur, 3 ga wannan watan da muke ciki aka yi shagulgula na dashen itace, sannan kuma a albarkacin wannan ranar shi shugaban ƙasa Janar Tiani ya yi jawabi sosai wanda ya taɓo batutuwa da dama da kuma waton inda suka dosa da kuma abin da suke jira ga 'yan ƙasa na alƙawarurrukan da suka ɗauka. A matsayin ku na waɗanda ke bibiyar abubuwan da ke wakana a cikin wannan ƙasar, ya kuke fassara, ya ka fassara wani ɓangare na shi jawabin na shugaban ƙasa a wannan rana?
To, yanzu dai kamin mu fara bisa kan jawabin shugaban ƙasa, muna muku godiya da kiran da kuke mana, tunda ba kowa ba yake kiran mu. Wasu ba sa kira don tana yiwuwa ba sa jin daɗin abin da ake
faɗi. Wanda za ku faɗi.
Muna muku godiya ku duka gaba ɗaya, kuma muna Allah godiya da ya gwada mana wannan rana kuma da ya bar mu muka halarci wagga muhawara. To, shi dai abin da ya kamata a diba bisa kan wannan sanarwa ta shugaban ƙasa. Na farko, abin da ya kamata a diba cewa hutawar shi ma ita kanta sanarwa ce. Tunda in ka diba shahin yanar gizo-gizo, mutane da yawa ana cewa zai tahi, amma ba su raida ba har ranar da aka gan shi a gurin. Kuma ya kasance zaɓen da ya wa hallau jihar Damagaram, shi ma ana iya a ce cewa shi ma kamar wata bayani ne ya wa mutane. Kenan a shi ne muka diba muka gani kamar bisa kan bayanin da ya yi a ranar 3 ga watan Agusta, ya yi bayani bisa kan tarihin garin Damagaram, tarihin ƙasar Nijar, kuma ya faɗi a inda suke bisa kan aikace-aikace da suke, kuma hallau ya ba da bayani bisa kan cewa hal yanzu dai ƙasarmu ba ta kuɓuta ba daga bisa tarzoma da ake cewa za a kawo mata da sauransu. Tunda a nan ya yi kiran mutane da yawa a ci gaba da sallah, kuma duk wani wanda yake da muguwar aniya bisa kan ƙasarmu ta Nijar, ko ma wane ne, Allah ya bayyana shi kuma ya saka ita wannan ƙasa. Wannan mun raida. Mun saurara sosai bisa kan wannan bayanin da ya ba da. To, da muka diba muka gani duka bayanin da ya ba da cewa bayani ne duka na tarihi kuma da kokowar da suke ta neman incin kan ƙasarmu ta Nijar bisa kan duka lokacin da aka zamna kamar ana mata mulkin mallaka, alhali kuma a cikin incin kai take. Abin da muka diba muka gani don sabida gaba, shugaban ƙasa na ƙasa ne duka gaba ɗaya. Kenan ya kamata a ce wataran bisa kan bayani da ake, akwai wasu abubuwa da bai kamata a dawo bisa kansu ba. Musamman abubuwan da bai kamata a dawo bisa kansu ba, kamar wasu matasa da suke rubutu bisa shahin gizo-gizo, kamar wanda suke rubuta bai ya je ba, ko kuma wanda suke rubuta ko jirgin shi zai yi kaza ko tahiyar shi zai yi kaza da sauransu. Irin wannan sabida gaba wanda suke mishi irin wannan masu ba shi shawara bisa kan bayanin da yake a ƙasa, ya kamata zuwa gaba irin wannan abubuwan ya bar ma mai da martani. Ya huce wannan gurin. Ya huce wannan gurin. Shi uban ƙasa ne, ya huce wannan gurin. Tunda in ka diba cewa in ka ɗauka shugabannin ƙasashen da suka shuɗe, kaga kamar in ka ɗauki shugaba Muhammad Usman, bai taɓa ba mai da martani dan an haɗu wani abu bisa kan shi. Shugaba Tanja haka.
Kuma uwa uba shugaban ƙasa Isuhu, wanda kullum sai an rubuta abu bisa kan shi, ya yi kaza, an yi kaza. Amma duk lokacin da ya samu magana, bai taɓa ba dawowa bisa kan abin da ake rubuta. Kenan wani idan ya rubuta daga ɗakin shi ya ce Allah yi kaza ko ya yi kaza, ai ba shi ba ne Allah. Kenan irin wannan ne muka gani lallai bayanin duka da ya yi, mun gamsu da duka wannan bayanin da ya yi a bisa kan wannan ɗan maida martani. Ya kamata kamar ya bari yana da hukuma mai kula da sanarwa, mai kula da duka abubuwan da ya kasance bisa kan yanar gizo-gizo ne, bisa kan tele ne, bisa kan shahin jaridu da sauransu. Ya bar irin wannan hukumai ta riƙa mai da martani.
Wato aikinsu ne.
Aikinsu ne, saboda gaba shi ya huce wannan gurin inda kawai zai riƙa bayani kamar ga da ya ɗauki ƙasa, ga inda take, ya kawo ta guri kaza, kuma gobe guri kaza yake so ya kai ta, 'yan ƙasa su kama mishi gaba ɗaya. Har wannan masu rubutu cikin ɗakin da wanda suke cewa Allah yi kaza, yi kaza, har su duka Allah ya shirye su a kama ƙasan Nijar ta ci gaba.
Na gode.
Ka ji a bayanin ni da na
Na gode bisa kan wannan. Bari in dawo gare ka, Alhaji Habibu. Ka ji abin da malamai suka faɗi, kuma ka ji abu maudu'inmu na farko shine zuwan shugaban ƙasa Zinder da kuma jawabin da ya yi a gaban 'yan ƙasa, kuma duk duniya ta gani. A matsayinku na kai ma waɗanda kuke bibiyar abubuwan da suke wakana a cikin wannan ƙasar tun 2023 zuwa yau, ya ka fahimci, me ka riƙe cikin abubuwan da shi shugaban ƙasa ya faɗi?
To, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zakari, kan fara dai, ina gaida ku duka bisa wannan plateau. Kuma ina gaida mutanen Canal 3 Niger, masu ma'aikacin Canal 3 Niger daga DG zuwa gardien kin kowa. Saboda kuna cewa mu lokaci zuwa lokaci mu zo mu ba mutane, kaman mu ba su haske bisa abun da aka wakana. Na farko kan in fara in amsa maka Zakari, ba ni dama in roko Allah mai kowa mai komi, shi yana da ikon komi. Sojawanmu suna wajen daga, Allah ba sa'a bisa azzalumai da munafikai na cikin kasa da na waje.
Amin, amin.
Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa kwanciyar hutawa ne.
Amin.
Wanda suka jimu kuma Allah ya kawo musu lahiya.
Amin, summa.
Kuma Allah ya kara ba iyalansu hankuri.
Amin.
Saboda wannan in ban da su ba mu zuwa nan ga mu yi magana.
Gaskiya.
Ka gani, na ji ka kaman abun da na son gayi, na gani kaman dai docteur ya faɗe ta. Shine wanda suna magana bisa ranar gizo-gizo suke bai keken. Da ya kai ya ba su amsa, ni daga nan ni na yi découragé.
Bai kamata ya ba su amsa.
Parce que shi ya wuce wannan. Shugaban ƙasar Niger gaba ɗaya. Wani wanda ka hidda mishi abincin da yana ci, bai so ka ci gaba. Ci gaban kasa ba saboda ba shugaban kasa ka zai yi, mu duka 'yan kasa ya kamata mu kawo gudunmu, kalan kowace irin hali ne za mu kawo. In kasan ta ci gaba, ba Tiani ne ya ci gaba, mu duka kasan mu namu ne tare. Shine gadon mu na tare duka. Kenan mu a wurin mu wannan bai kamata ya ba su amsa ba. Kuma ya yi shi bisa discours, kuma discours kin yana cikin réseaux sociaux, kowa na saurare mu. Ni a wurina ya kamata ya banza da su. Mu wurin mu, par exemple, mu muna cikin kungiyoyi, ƙananan kungiyoyi, ba shugaban kasa muke ba. Amma akwai wasu mutane suna magana bisan mu, amma ba za mu ba su martani ko mu ba su amsa. Ba mu ba wannan magana daraja. Sai mu ci gaba kawai. Wannan muna so ya yi banza da su, ko gobe yana discours ne, in akwai wasu abubuwa kai ya kawo ma zancen su. Mu zancen nan da yake ya birge ni, da yake ya tuna mutane da suka roko, da suka ce ma in sun ci amana 'yan kasa, Allah ya ci amanan su. Wannan yana tuna mutane haka nan ne. Ni a wurina bai ma kai ya faɗi shi ba. Saboda déjà da farko yake ma Allah alkawali muka doka. Tun daga nan Allah ya rubuta. Kai ma tuna mutane da shi. Saboda tunanin mutane da shi yana sa mutane ma su ke est-ce que gaskiya ne. In ka riga ka ce ma mutane, na doki amana gaban ku gaban Allah. In na ci amanan ku, Allah ya ci namu. Kenan wannan bai ma kai ya tuna mutane da shi ba. Musulmi ne, mu ma musulmai ne. Da magana gudan da ya yi, ko ya yi shi ko shekara ko wani lokaci ne, gudan da ya yi ya isa. Kai ya ma kawo shi, amma mun san da abun muna so ya gane. In ya doki alkawali gaban talakawa, gaban Allah, kai ya mance da mutanen da yana sa. Ya tuna musu su ma alkawalin suna ciki. Ga matsalan fa, muna so mu tuna musu.
Wai ba Tchiani ne matsalan, mutanen da ana sa cikin aiki da dama. Su wannan, est-ce que cikin hankalinsu sun tuna da alkawalin Tchiani a sunansu ya doka? Parce que kan mutane su gani Tchiani kadai.
Shi ne babban
matsala. Saboda in mun ga laihi sai mu ce Tchiani. Akwai wanda mutane da aka sa, su ma su tuna da alkawalin Tchiani ya doka, shi a sunansu ne duka ya doka shi. Kenan kan mutum yake in kasan ya shiga juna, Tchiani ya mai, a'a. Wanda suna tare da shi, wanda suna aiki, wanda aka ba makamai, wanda aka ba matsayi da dama, su ma suna cikin alkawalin Tchiani ya ɗauka. Kenan ya tuna ma mutanen nan, ya ce, kar ku aza ko ni kadai ne Tchiani, Général Tchiani, ni kadai ne abu ne, a'a, mu da ku ne muna cikin alkawalin nan. Kenan su tabbatar da shi. In ba haka nan ba, suna aza ko Tchiani ya rance gaba Allah, ya doka alkawali ga talakawa, amma su ban da su. Kar su mance da alkawalin Tchiani ya doka da su wannan duka, ko secrétaire na aka doka na wani bureau yana ciki fa. Kenan wannan muna so mutane su gane, parce que in ka diba shekarun nan biyu duka, me yasa mutane ba su nan ganin aiki suna tafiya gaba da dama yadda muna son shi? Parce que yanzu ba wanda, ko wanda bai son kasan, ya san da mun ci gaba kadan. Ba a zuwa, ba a ci gaba gaba ɗaya. Kadan kadan ne. Kenan mu yanzu mun tai gaba kadan. Yawan me yasa su? Abu da yasa mun ba mu kai wurin da muke so ba. In ka ga ƙasashe da dama kamar Burkina da Mali, 'yan kasan sun sa kishin kasa cikin zukatansu. Mu nan ga ba mu sa kishin kasan nan yadda ya kamata mu sa shi ba. Sai muna yi kamar dai gwargwado a ta yi wa, ka gane ko? Tayyan mu muna ta yi Ana yi gaba, ana ce a Tchiani ne ya ranke.
ana yi gaba, ana yi gaba.
A'a, ba Tchiani ba, a sunan shi na Tchiani. In yake mu wannan su kai karatu sun sani c'est le nous de suprématie. Kenan duk ne su yana ga mu da su, da wanda ya ba alkawali, da wanda ya ba amana, shi Tchiani ya ba da amana, indirectement ou directement, yana cikin rantsuwan da ya yi. Kenan mutane kar su manke da su ke a Général Tchiani ke wani ya yi rance, a rantsuwan da ya yi ba a sunan shi kadai ya yi shi ba. Kenan mu wannan mutane su diba kamar yadda ana yi Burkina. Ba wai shugaban kasa in yana so kasan nan, in yana da kishin kasa cikin zuciyar shi, in mu ba mu da shi banza ne. Kenan ya kamata wanda aka ba makami ko wanda ma ba a ba shi ba, ya san da yana kokowa a sunan kasa, ya tabbata da kishin kasan nan ya kamata a cikin zuciyar shi. Saboda in ba shi ba, in ba tare muka tsira ba, shi Tchiani bai kai kasan nan. Saboda an san Nijar yadda take. Kenan mutane su tabbata da ba wai a sunan shi na Général Tchiani ne ya rantsuwa, ko a sunan shi ne ya doka alkawali. A sunan shi da wanda aka ba Amana.
amana.
Kenan wa'annan mutane mu muna so nan zuwa shekara mai zuwa su sa da alkawalin nan, su ma in sun ci amana 'yan kasa ko sun ci amana shi Tchiani da ya ba su amana, su tabbata da wannan amana Allah yana kama su. Kenan mutane suna diba kamar Tchiani ne ya ranke, su bai dibe su ba. A'a, rantsuwan da ya yi ba a sunan shi kadai ya yi shi ba. Ya yi shi a sunan CNSP, a sunan gwamnati, a sunan wanda aka ba da matsayi cikin tayyan kasan nan. Kenan su ma ban da shi, mu ma nan ga da muna kokowa, Mu ma da muna kokowa da talakawa ma su da kansu, kar su diba kamar Tchiani suke ma aiki.
talakawa.
A su diba kasan ne suke ma aiki. Parce que in ka saya ga Tchiani, akwai wasu da ba su aiki. Amma in sun tabbatar da kasan suke ma aiki, ko ba ka so Tchiani za ka ma kasan aiki. Kenan mu ke so mutane su gane da bai ma kai ya hito yake ya doki alkawali kowane lokaci. Mun san da ya doka. Kuma mu musulmai ne. Kuma mun san da Allah shi bai kwana. Kuma Allah bai yarda a zalunci wani a sunan shi. Kenan wannan kan mu ma, kai ya ma kawo shi wata rana cikin maganar su. Saboda guda ya isa. Musulmi ne, mu musulmai ne. Kenan ya kamata mu tabbata da abun da ya doka alkawalin nan bai yiwa ko ya ki amanar mu, Allah shi bai kwana saboda ya sai Allah.
Na gode. Alhaji Atabi, bari in dawo gare ka. Ka ji, duk da ke ka kama kuma ka san inda muka dosa akan ita muhawarar tamu, muna cikin zagaye na farko ne. Akan wato jawabin na shugaban ƙasa na ranar shekaran jiya da kuma sake maimaita waɗansu kalamai da ya sha yi a can baya akan alƙawarruka da kuma inda ƙasar take da kuma yadda suka iske ƙasar da kuma inda take a yau. A matsayin ku na ƙungiyoyin da ke kawo goyon baya ga wannan tafiyar, ya kuke fahimtar tafiyar da ake ciki a yau?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina aika dubun gaisuwa da fatan alheri gare ka Zakari da abokanan aikinka na Canal 3, wannan talabijin mai albarka wadda ke ba mu dama kowane lokaci mu zo mu yi hoshin baki ko mu yi tsokaci bisa maganganu da ya shahi tahiyar ƙasarmu. Kuma ina miƙa gaisuwa ga duk abokanan muhawara da yau ke bisa wannan teburin da muke tattaunawa. Shugaban ƙasa mun gani, mun saurara, kuma mun ji daɗin Bayanai da ya yi a Damagaram, da zuwan nashi ma a Damagaram, da ma aikin da aka yi a Damagaram shekaran jiya, saboda ni zan ɗauki wani ɗan ɓangare na tarihi da shugaban ƙasa ya bayyana, wanda ya kamata mu ɓata lokacinmu, ba ɓata lokaci, mu sa babban lokaci bisa magana mai muhimmanci wanda ya yi, da mu tsaya ɓata lokaci bisa waɗansu maganganu na haka nan. Ɗan adam, ka san inda aka yi daidai ba nan ba yake gani, inda yake tsammanin akwai ɗan kuskure nan yake ɓata lokaci. Shugaban ƙasa ya yi zancen da ƙasarmu tana da tarihi fiye da shekara 5000 kan ma zuwan Annabi Isa. Kuma ya yi zancen neman gwarzaye, ƙasarmu ce aka same ta. Kuma in ka binciki tarihi, ko lokacin da Nasara ya zo ya mulkin mallaka, babu ƙasar da aka yaƙi Nasara hatta kamar Nijar. Ƙarewa da ƙarau a Damagaram aka kashe Kazemaju. Amma Nasarar da ya san ya sha kashi sosai a Nijar, duk tarihinmu wanda zai sa mu yanzu mu san da kakanninmu gwarzaye ne, duk ana nan ana goge ta. Sai Allah ya sa yau muka samu shugaban ƙasa wanda ke tuna muna mu su wane ne. In baka san ba kai wane ne, baka iya sanin darajarka. Kenan kaga daga nan sai mu ce alhamdulillahi, ba ma wani abu ba ne, addu'anmu ne Allah ya karɓi. Na ji abokanan muhawara sun yi maganganu iri-iri bisa amsa da shugaban ƙasa ya ba ma waɗansu da suka yi suka, saboda ni ma ina cikin waɗanda da muka yi affiche na kiran mutanenmu a Damagaram su huto su tarbi shugaban ƙasa. Akwai da yawa da suka kira mu suke tambaya wai anya zai zo? An ce ba zai zo ba. Wane ne? Mun tabbata da zai zo. An ji labarin sojojin shi ma da za su tai waɗansu sun komo. Aje musu ku har yanzu kuna cikin irin wannan tatsuniya, irin wannan ragaita da wannan shirme. To, ka san Zakari, mu Nijar, na ji abokanan muhawara na yanzu sun yi zancen 'yan ƙasa. Mu Nijar ya kamata mu fahimci wani abu. Tahiyar ga ta AES, da mu da sauran ƙasashe na AES ba wuri guda ba muke. Kullum ina faɗin shi, Mali sun rige mu yin juyin juya hali tun lokacin shugaba Modibo Keita. Juyin juya halin nan ya kawo canjin tunani na 'yan ƙasa, na a sa musu son ƙasa, na a sa musu girmama lattijawa. Burkina sun yi juyin juya hali na lokacin Thomas Sankara. Kenan yau tahiyar da ake da Mali da Burkina, dole al'umma da aka ma juyin juya hali kuma aka canza tunaninsu tun da jimawa, dole su fahimci wace alƙibla ce ake nan gabi. Mu Nijar yanzu ne ake wannan juyin juya hali. Yanzu ne shugaba yake nan yana maganganu iri-iri waɗanda ke yanzu ne mutane suka fara gane inda ake nan ga tahiya. Saboda a da in aka ce maka ko a maholki uranium kinmu ana iya nationalisant ta, wani cewa ma zai yi ka a ja muna fitina, saboda in mun yi nationalisant ta Faransa za ta muna yaƙi. Sai gashi nan wa'yanga sun yi. Kenan ya kamata 'yan ƙasa mu canza tunani, kuma ya kamata shi ma shugaban ƙasa, mu kaga ba irin wannan goyon baya ba ne na makahi ido rihe inda muka ga kuskure, tunda masoyinka shi ga gaya ma gaskiya, maƙiyinka shi ke gaya ma wani ƙarya ya maida maka gaskiya ka ji daɗi. To mu muna son shugaban ƙasa saboda mi? Saboda ya ce muna yana son Nijar. Saboda shi ne wa kishin ƙasa da son Nijar ne yasa muke son shugaban ƙasa, ba don wani abu ba ne. Wayancan shugabanni akwai wanda ban ma so, saboda ba su so ba ƙasar ga, saboda sun ci amanan ƙasar ga, ban ma son su. Ban mu son maƙiyin Nijar, ba za mu iya son shi ba. Kaga, zan baka misali. Kaga kwanakin baya akwai mutane waɗanda ke cikin tahiya, a cikin ma tahiya waɗanda suke ɓata tahiyar. Habibu ya faɗe ta. Mutane ne waɗanda shi shugaban ƙasa tana bai san da lalatattu ba ne. Saboda matsalar da masu iko ke samu. Yanzu misali, ni na zo wurinka, kai ne shugaba Zakari, na kawo Wada, Docteur Wada Nafi'u, na kawo shi, na ce, a wanga mutumi na ne, yana ƙwararre ne bisa abu kaza. Ba zan ce maka ba yana da wani, in ma a kai ga harcen abokina, in ma yana da wani ɗan kurakurai ba zan faɗi ba, gyara shi ne zan yi saboda ka ɗauke shi. Kenan kaga daga nan kai in baka san shi ba, amma ni ka san ni, ba za ka iya tsammanin da ni zan iya yaudarar ka ba. Ni kuma yaudaran wannan da an yi ta an ƙare. To wannan matsalolin ne shugabanni ke samu. Kaga na farko ya kamata su yi bincike bisa 'yan kusan su ma masu taɓargaza, masu ba su, ba ma shawarwari, masu yin waɗansu lalatattun aiki a gyara. Su kuma 'yan ƙasa suna da babban laihi. Menene babban laihin? Yau Zakari, kaga dai nan hanya akwai ɗan caɓo baya ko, laihin shugaban ƙasa za a gani.
Ba za a ga laihin wanda shi ne ke da nauyin yin gyara ba. Kai ɗan ƙasa, in ka ga wannan, ba shugaban ƙasa za ka zaga ba. Hutowa za ka yi ka ce magajin gari wanda nauyin gyara wannan hanyar bisan shi ta rataya. Na farko, a matsayinka na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, sai ka je ka tuntuɓi magajin gari, ka ce mishi hanyar ku batta da kyau, ya zo ya gani. In ya zo bai aikata aikin da ya kamata a yi, a lokacin sai ka kai ƙara a ministan cikin gida, saboda shi ne mai gidan magajin gari. In ba a yi ba a lokacin, sai ka huto ka ga 'yan jarida a yi magana. In aka yi magana ga 'yan jarida, shugaban ƙasa zai ji. A lokacin in shugaban ƙasa bai kawo gyaran huska bisa waɗanda ya naɗa ba, kana iya sukan shugaban ƙasa. Amma mutane ba sa wannan. Ka gani, kwanakin baya ina cikin mutane mamaki suka yi lokacin da aka yi hwashe-hwashe na Ceinture Verte. Magana ce wadda ba a so a yi, ni ina yin ta. Saboda kamar yadda na haɗi maka, muna son shugaban ƙasa. Hwashe-hwashen Ceinture Verte mutane suka yi suka. A bai cancanta ba. Hwashe-hwashen Ceinture Verte ya cancanta. Saboda mutanen da suka yi gini a Ceinture Verte da daddare suke zuwa su ɗora tubali su gina gidaje.
Amma ba su suka ba kansu hilayen ba.
Ba su suka ba kansu hilaye ba. In ka sayi hili a bisa ka'ida, ba ka zo da daddare ka sa birgi ba. Ba ka zo ba da daddare ka sa birgi, gobe a zo a sa ma peinture ja, a ce ma ka hudda, kuma da daddare ka ƙara zuwa. Amma inda na ga an yi kuskure wanda ya kamata a gyara, kuma zan yi profiter da wannan micro in sha in yi kira ga shugaban ƙasa. Waɗanda suka yi hwashe-hwashen ba su ɗauki lokacin ƙwarai na hwashe-hwashe ba. Da damana ba ka koran mutum, saboda al'ummarka su suka huto suka ba da goyon baya ga iko. Su suka huto suka jajirce aka kori turawan ga. Cikin waɗanda aka hudda Ceinture Verte, akwai waɗanda sun ba da goyon baya. Ga damana, ni da na tai na ga abun ya bani tausayi. Bai kamata ba a yi hwashe-hwashe ga damana ko kuma ga lokacin ɗari. Ya kamata a bari lokacin da ba haka nan Amma ya cancanta a tada saboda waɗanda suka sai hilayen.
Amma ya cancanta a tada su. Na gode.
Ina zuwa, ban kare ba. Waɗanda suka sai hilayen, ina zuwa, zan kare nan wurin. Waɗanda suka sai hilayen suna da laifi. Waɗanda kuma suka saida musu, saboda ni har bisa shafin yanan gizo sai da na yi magana, na ce ministrori na lokacin nan da wanda ya yi lotissement kin ya kamata a kama su, a kai su kaso, a liƙe. Saboda in adalci ake, talaka ya sha wahala, mai hali wanda shi ma ya yi zaluncin ya kamata a daƙe shi.
Na gode.
Akwai waɗanda an fara kama su, amma akwai manya-manyan kuraye waɗanda suna nan ba a kama su ba. Kenan a kama su.
Na gode. Bari mu dawo bisa kan zancen tsaro. Nan ma shugaban ƙasar ya taɓo zancen tsaro. Hatta haka ɗin ne za mu shigo cikin wani babi wanda mun gani a nan Yamai an ce za a fara ɗaukar jami'an tsaro, ko kuma ce matasa, wanda aka wa lakabin garkuwar ƙasa ne ko wanda aka wa lakabi. Ya kuka ganin wannan tsarin na ɗaukar matasa a matsayin jami'an tsaro ko 'yan banga ne za a ce da aka ɓullo da shi a nan Yamai? Shin abu ne wanda ya dace a yi shi a yanzu lokaci ko kuma akwai gyara ciki?
To, ni ne ke magana? To, Zakari, lalle kam na ji wannan zance, amma kamar nake so haɗuwa ga wannan, dan saboda akwai wasu abubuwan da na ji nake ɗan kaɗan tsokaci kaɗan.
Kake son ka
Wato, ɗazu Habibu ya yi wani zance na kamar shugaban ƙasa da ya ɗauki alƙawali. Mutane su san da alƙawalin nan ba shi kaɗai ba ɗauke shi, har su abin ya shafa, makarraban shi ya shafa. To shine muke cewa mu tun da farin dama, in son samu ne, duk wanda aka naɗa an san da yana da babban mukami na gaske, a yi yanda aka saba a saka rance. Don saboda wani mutane ba su ganewa. Ba mun gani ba da suke dibi ake, ai an naɗa ka, tunda an riga an naɗa ka, kawai kai ka samu ka abu, ka sha abin da ka, in baka yi ba, mutane da tula ka da ka za a yi gobe. To a sa su mutane su rance. An san da wasu ko da sun rance ba fasa mugun halin su za su yi ba. Amma da wasu da nisa kamun su gane da a'a, shugaban ƙasa wa alƙawarin da ɗauka mu ma yana rataya a wasu bisa wuyan mu. Kenan muke cewa a sa mutane su rance. Na biyu, Alkabir ya kwatanta, yanzu yake cewa bisa harkar Ceinture Verte. Ai ina tamaha wannan ma mun zancen shi, mun taɓo shi. Ina ganin kawai doka ce a buga, a aiki da doka. Duk wannan detail ɗin wannan na ciki, idan aka riga aka kama mutane aka cafke su, duk wanda ke da hannu cikin abu, aka riga aka cafke su, zance ya riga ya ƙare. Idan haka nan ɗazu da ka mana tambaya nake cewa da shugaban ƙasa yake tuna wannan alƙawullan, ana jiran a gani wasu abubuwan, tunda wasu alƙawullan da mutane ɗauka suna da alaƙa ga irin waɗannan abubuwan da suke jira su ga an hiddo, an zo an kawo su, an yi zance bisa gare su, an yi hukunci bisa gare su. Sai da alƙawallai ne, mutane suna jiran wannan.
Ka gani ko? To, yanzu kuma shi Docteur Wada suna cewa, ai shugaban ƙasa bai kamata ba ya hiddo irin wannan maganganu duka, yana ba da amsa gare su. Kun san harkar ake ce mashi sadarwa, da sadarwa ma, musamman sadarwa gaba ɗaya. Tunda ni ina ba da ilimi na sadarwa a university. To kaga mutane ya kamata su gane zaɓe ne. In ka zo kana iya zaɓa ka yi haka, ka yi haka, nan ga yadda mutane za su cewa. Kuma ka ƙyale wani bai ka ƙyale kin ba ya sa mutane su fahimci wasu abubuwa. Tunda mu nan ne muna da sa'a mun yi karatu, kuma muna bisa réseaux sociaux, muna bisa wane ne, muna bisa wane ne, muna jin abubuwa da ake. Amma abin da ke da guba ba abin da ake rubuta bisa réseaux sociaux ba, abin da za ni kuskus gaya ma Docteur Wada. Wada kuskus sai kai har ga talaka wanda ke can, wanda bai san hawa bai san sauka ba. To sai ya zamanto kamar shi wanga shugaban ƙasa da aka zo, kowa ya san duka yawanci yau duka faɗin Nijar, RTN tana ko ina. Duka wanda ke so ya ji menene ya zo, kuma Allah ya sa sai shi da harshen Hausa. Kaga da yawa har wanda ba san hawa ba san sauka ba za su saurare shi. To sai su ji ana irin wannan abu, kaga yana ƙara wani abu, yana ƙara danƙon mutane su ƙara mashi goyon baya, tunda ya ji mutane suna aiki da tace, tace, tace na ce. Kun gani ko wannan yana kashe yawan maganganu. Idan mutane sun ji, ai shi da kanshi ya ce gashi mutane suna cewa kaza kaza, shi yaro zo ya ƙaryata su, ya kwatanta musu gashi gashi, muna sauraron ba dan ba mu ji ba, muna ji, ba mu iya ba da martani kullum ba mai da, tunda ai kaga sai wannan occasion ya samu yayi ma magana, ba kullum ba ke tawa ba yayi magana. Don ina ganin wannan nan kaɗai za a dan lalle mu gare mu, mu mailimta muna ganin kamar a kai haba ya ɓata lokaci bisa wannan, ya ɗauko maganganu abin, amma su wa'ancan wanda su ne ke da yawan wa, su ne ke ba da goyon baya sosai, ba su da ilimi akan abu. To ka gani ko? Don shi ne wannan. To sai mu dawo bisa wannan zance da kai na ɗauka 'yan banga, ai sunan su ne. To kun san irin wannan, ina ganin cikin ƙasa kamar tamu ya kyautu a lissafa da kyau kamun ake sakin wannan abubuwa, don saboda mai ɗaukar makamai ba ƙaramin harka ba ce. Tunda ga mu cikin ƙasa wadda tana da matsala na ilimi, tana da matsala na sanin ya kamata, tana da matsala na rashin samun aiki. Kun gani ko? Kuma mutane suna jin abubuwan da ake yi, masu ɗauka mutane, ake ce masu su yi garkuwa da mutane, garkuwa da mutane, masu taya tare da jihadis, masu taya da wani nan, an gama su da wasu kamar su bindigogi, makamai. Kun gani, Allah kaɗai san abin da suke iya. Lalle abu ne mai kyau, don saboda idan muka ce mu koyi da manyan ƙasashe, duk yawanci aka ɗauki wannan manyan ƙasashen aka diba, ka ga gidaje gidaje mutane suna da bindigogi suna da, amma sun riga sun yi nisa, sun san wani irin aiki suke yin da wannan makaman. Don kenan ya kamata ko da za a yi shi a tsara, a yi shi cikin tsari, a yi shi cikin an san abin wa za a ba, kuma ina muke iya dosa idan muka ɗauki nan. Tunda da yawa za su ganin masu aiki, tunda in ka ɗauka 'yan bangan nan, nawa ne ake ba su wata? Ka gani ko? Yara nan nawa za a ba su? Su gani ga su da bindiga kuma suna iya taya su tare mutane. Ko da ma ana, ba ma yi wannan ana kakkauye, sanu ana kama mutane wanda ke cikin sarushe, soji na cikin sarushe, ko kuma guard, ko kuma wasu abubuwa can da suna laɓawa cikin wannan abun, cikin wannan rudanin, sai su yi ta abubuwa ta ta'adi. Balle da wanda an bashi ne, an dan mashi horo da sauri, babu horo na kwankararre. To kun gani ko akwai hatsari cikin wannan abun.
Akwai dai buƙatar a yi nazari.
A yi nazari ƙwarai, banda mu nazari kuma a ba da horo, don inda aka yi nazarin, ai shi za a cewa a ba da horo ko a yaka yaka. A yi nazari mai zurfi bisa wannan, kuma a nemo dukkan waɗanda ke da alaka, ke da sani bisa irin wannan abubuwa kamun a shige shi. Tunda dai abu ne an san da ana iya kare ƙasa, ana abin nan, duk wanda aka ba bindiga ana iya kare ƙasa, amma kuma akwai abubuwa ka gani ko, tunda sai ka ga su kan kansu ma abun yana iya zama musu matsala.
da
An san da yana ɗauki, yana cikin wanda aka ɗauka, kuma game da 'yan ta'addanci, ana iya duk 'yan uwan shi da kuma babin gishi a yi sibilan su, a zo a zan kai musu hari. Kaga abin sai a hankali.
Matsala. Doktor, bisa kan wannan zancen na zancen ɗaukar 'yan banga ɗin nan, ya kuke ganin tsarin? Shin ya cancanci a yi shi a yanzu, ko kuma akwai matakan da ya kamata a ɗauka ma kafin ma a aiwatar da shi?
To, kamun mu zo nan, tunda kana barin ana dawowa.
To, ɗan dawo ɗin.
Ni ma zan dawo don sabida a fahimce ni da kyau.
Akwai duk wanda aka magana bai rasa
A fahimce ni da kyau. Ina son ya gane cewa ban ce ya ɓata lokacin shi bisa kan wannan masu rubuce-rubuce. Ba haka ba na ce. Yadda na ce, ce ne kamar mu a namu gani, cewa kamar duk wani ya rubutu shahin yanar gizo-gizo, ya da réponse pratique da ake ba da. An ce bai ya zuwa, gashi ya zo, c'est une réponse. An ce jirgi ya yi kaza, fatan su ne, gashi ya zo har ya tashi ya koma. Kamar da muka ce kamar hutawa ta gaba, Wanda suke ba shi shawara bisa kan fannin sanarwa, conseiller en communication da sauransu. Kamar recommandation ne muka ba da.
Shawara ne kuka?
Eh, shawara ce muka ba da, muka ce saboda kamar gobe irin wannan ɓata lokaci bisa kan irin wannan ƙanƙanan détail.
Ɓata lokaci ne.
Ka gane? Ba wai ba abin gaba ne. Muka diba muka gani kamar a girman shi. Tunda suka rubuta akwai wanda suka ba su amsa. Su ma ai da suke rubutawa, rubuta ne suke da sunan wasu. To su ma akwai wanda suke ba da amsa a bisa kan fannin tahiyar gwamnati.
kai tsaye da
Daga sun rubuta akwai wanda suke ba da amsa. Kenan mu a ganin da muke yi, kama a girman shugaban ƙasa, muka ba da, na ba da misali, yau ba ka ce ba duk abubuwan da ake gayawa Président Usman ya huto ya yi tsokaci. Kuma ko abin an haɗi kuma sai ma a huci. Ba a ma san an haɗi ba. Tunda abu in aka haɗi baka kula da shi ba, baya, a tarihi ya nuna a ƙasar Nijar baya ma daɗe ya ki ɓaciya da kanshi.
Kun bai sauya tahiya.
Na biyu muka ba da labarin shi kanshi Tanja, menene ba a haɗi ba. Kanan muka zo muka ce yau babu abin da ba a rubuta bisa kan shugaba Isuhu. Amma kuma yana da Instagram, yana da menene, yana da menene, bai taɓa rubuta ya ce bai kaza ba, bai kaza da sauransu. To irin wannan ne muke so kamar a yi tahiya, babbar tahiya wadda kawai waɗannan wanda suke ta wani shaye-shayensu daga ɗakinsu su ci gaba, kar su ɓata mana lokaci bisa kan tahiya. Ka ji abin da na faɗi bisa kan wannan. Bisa kan mutanen da suke ayo, dama muhawara haka ne. Abin da ka faɗi, wani ya faɗi, dawa kake bisa kan shi. Ya kamata sauran su gane. Abin da nake so kamar bisa kan wanda shugaban ƙasa yake ba mukami mukami da sauransu, wanda kama cewa ana diba ana gani a cikinsu kama akwai masu ɓata tahiya, ko kuma akwai wanda mukamin da aka ba su ko ya hi su girma, ko kuma dai babu sakamako yanda ake so. Irin wannan tahiya ba wani harkar a rantsar da mutane ba ne, ko kuma harkar a yi wannan da a program ne yake. In aka yi program, kamar ko a ba da feuille de route, a ce waga minista da aka baka a wata 3 ko wata 6 ana so ka kai ta guri kaza.
Ga sakamakon da muke so.
Ga sakamakon da muke so. Waga direction da aka baka. Tunda tahiya ce ya kamata mutane su gane. Tahiya ce muke mu uku. Muna ganin akwai Mali, akwai Burkina, mu ne Niger na uku ko? A wagga tahiyar da muke, ya kamata a ce mu riƙa koyi da wa'incan ya suke tahiyar da tahiyarsu. Kenan ita za ta sa mu ma tahiyar mu, mu je tare da su.
Ai kunnen doki.
Kenan a shi ya kamata a ce in aka baka mukami, sai a ce a wata 3 ko wata 6 a girman mukamin da aka baka. In ba girma gare sosai ba sai a baka wata 3. In kuma yana da girma sosai a baka rabin shekara, a ce ana son ka kawo résultat kaza. Kenan amma duk in ƙyale mutane za a yi.
A ta tahiya haka.
A yi ta tahiya haka nan kawai laluban makaho. Kawai sai dai a zo a taro ka ce wannan ya zo kaza, wannan ya zo kaza, wannan duka ƙariya za a yi kawai, faɗin baki ne za a yi, in aka diba ba a ga me Tunda in ka diba a yau, ambaliya ko ta ruwa da wani wane ne, ya kamata a ce mutane tuni sun yi nazarin in ambaliya ta zo, ya za a ba da amsarta, ko kuma in wannan hanyar ta lalace, ya ne za a yi da sauransu.
Babu sakamako.
Haka nan ne ya kamata, amma sai a yi zamani sai abin ya zo kana a ruga a ce a yi wannan da sauransu. Bisa kan harkar wannan initiative wadda ake cewa garkuwar ƙasa, lalle kan mun gani a yanar gizo-gizo ko kuma sada labaru da sauransu. Mun gani akwai wata ƙungiya ta farar hula wadda take so ta ɗauki wannan mutane. To, abin da ni nike so in haɗi, mun so ma mu yi communiqué bisa kan wannan abin, alhali a ƙungiyarmu ta kare hakkin ɗan adam. Shi dai a bisa kan objectif yanda kamar duk ƙungiyoyin fararen hula wanda ake ginawa.
Ba su da tubali wanda za su ce za su ɗau jami'an tsaro. Babu ƙungiyar da take da wannan objectif.
Babu cikin dokokin
su. In dai a yanda mutane suke faɗi, suke cewa mutane ne kamar 'yan banga ne za a ɗauka don su yi karin tsaro, su yi menene da sauransu. To babu ƙungiyar farar hula wadda take da wannan objectif ɗin. Kuma inda ta tashi da wannan objectif ɗin, tun fil azal minista mai kula da tsaro da ya ba da ba izinin wannan. Tunda amman kamar in mutane ne za su ɗauka wanda za su ba aiki, ko a kai su Indunga su koyi noman shinkafa, ko kuma a kai su yanda za su iya jardinage da sauransu, ba wai harkar za a ba su ko ɗan kulki ba, ko kuma za a ba su wata 'yar bindiga, makami na tsaro. Wannan duka ƙungiyoyin farar hula suna iya, tunda in kuka tafi wani guri kuna iya ku ɗauki mutum 500 ku waye musu kai na kwanciyar hankali, na zaman lahiya, ko in wasu baƙi suka zo ba ku yarda da su ga yanda za ku faɗi. Wannan duka ƙungiyoyin farar hula suna yi. Amma a ce an ɗauka don a zama ɗan banga ko a baka makami ko a baka abin ga, wannan in dai ƙungiyar farar hula ce ba aikinta ba ne.
Na gode.
Ba aikinta ba ne, don abin da nake so ku gane, akwai ƙungiyoyi wanda sun tambayi gwamnati za su zama ƙungiyoyi wanda suke kare tsaro, kamar in kuka ɗauki Société Privée de Sécurité. In ka diba kwanan nan, tun a lokacin da, tun 90, shekara 1990 suke aiki, haka nan gwamnati bai kula ba da su, ya kare aikinsu ko kuma ya san yadda aikinsu yake, sai da wannan lokaci na CNSP. A bara CNSP ko kuma a bana ma suka ɗauki ƙuduri wanda ake cewa na shekara 2025 da ɗigo 72, wanda na kwana na 7 ga watan Fabrairu, wanda ya ce duka wannan société privée de sécurité ga yanda za su yi aikinsu, yanda za su kama wa jami'an tsaro, yanda za su riƙa gane juna suna aiki tare. Kuma ga bakin kayan tsaro da ya kamata su riƙa amfani da su. Su ma aka ce ba sa aiki da bindiga, ba sa aiki da wannan, wannan da kaza da kaza, wannan duka an bari na jami'an tsaro ne na ƙasa. Kenan mu a yanda muke gani, wa'annan bisa kan harka, in dai dan a ɗauki mutane ne a ce wani su kawo tsaro ko a ba su makami, ban ma cikin wannan tahiya, kuma ba tahiya ba ce ta ƙungiyar farar hula. Don saboda irin wannan tahiya ba ta ba da tasirinta ba a Rwanda, ba ta ba da ba tasirinta a Centrafrique, ba ta ba da ba tasirinta a Côte d'Ivoire, ba ta ba da ba tasirinta a Nigeria, ba a Niger ba za ta ba da tasiri. Tunda duk radda wanda ya ɗauke su ya ce zai ba su kaza albashi a wata, ba a ba su ba, sun ga dama su riƙa halba a sama da wannan abun ko suna tare mutane.
Allah ya gyara. Habibu, bisa kan wannan zancen na harka 'yan banga ɗin nan.
Matsalar Sudan har yanzu su
Menene ra'ayinka?
Zakari, ina so 'yan ƙasa su gane da wani abu.
Na'am.
Tsaron ƙasa a bisa gwamnati yake. Bisa gwamnati yake. Mu kwana lahiya, mu tashi lahiya, wannan na nauyi ne ga gwamnati.
harkar tsaro nauyi ne na
Ba wani ko dan farar hula ko wane ne zai ɗau wannan nauyi. Na biyu, ka san da akwai, in a ganina, ka ai ma a doka matasa kamar yadda suke. Ana yi buɗe kowane gari kamar na service de participation na Indunga. Shekara 2 a yi récupérer kinsu, a sa su cikin gendarme, a sa su cikin police, garde da sauran. Kuma kowane anguwa ana iya sa commissariat ana buɗe. Suna yi patrouille kowane dare. Saboda yanzu ma yara da ana sa, a yi musu abun da ake kema kamar a diba. Lokacin nan da, in ana doke ka cikin police ko gendarme ko soji ko garde, akwai enquête de moralité. A tabbata da yaran nan bai da kabba ko ina. Ka gane? In ana concours na police, mutane nawa suna postuler? Suna da yawa. In an ce 1000 za a doka, kana ganin 10,000 suna postuler. In an ce gendarmerie dubu, kana ganin 10,000. Wannan sauran da suka ba samu ba, ba su yi sa'a samun ba. Ana a yi récupérer kinsu. Inda an san da suna apte, a yi récupérer kinsu. A kai su wani centre da suna jira shekara guda, shekara 2, wanda suna da les plus disciplinés. Ka gane? Ana a yi récupérer kinsu, kan ma su yi concours, an san da suka yi gudu sun yi komi. In suna lahiya cikakke, Cikin su za a yi récupérer, a ce wanda yana so kuma a yi concours na shigan service de participation. Shi wannan ana yi cikin 'yan service de participation, a doka gendarme, police da sauran. Cikin su a doka les plus disciplinés a kawo su, wanda bai laihi ba. In ana so wanda service de participation kin kowane lokaci ana yi sa, saboda su sun zo bénévolat, gwamnati ya san su, kuma yana da cikakken labari bisa su. Ya ce musu wannan ku a kawo shi cikin birane, a ce wannan anguwa ku ne za ku yi sécuriser kin sai gobe da safe. Ka gane? Wannan an sa wani aka yi réformer, aka yi recadrer, kuma gwamnati yana da labari bisan su. A ce in kun yi wanda suka yi abun nan mai kyau cikin anguwa ko cikin gari, ya kamata cikin su a yabe su, kuma cikin su a ce wannan shekara mai zuwa cikin ku za a doka gendarmomi ko polisoci ko sauran. Ka gane? Wannan yana ba yara kuzari su ta yi su kama service de participation. Kun ba a bar su haka nan. Ya kamata in lokacin damana ya kai, a kai su yi noma kamar da da ana yi. Parce que in ana kawo zancen inki, ana so a tuna da aikin da aka yi na baya da suka ba da Sakamako mai kyau.
sakamako mai kyau.
A yi récupérer kin su wanda, parce que wannan abun nan mai kyau ne. In an kawo su, in lokacin damana ya kai, service de participation da su ne su Ndunga da sauran. Ka gane? Ana yi kai su kan Ndunga, ana yi kai su kan Diffa, saboda wurare da suna da wurin noma da kyau, za a doka mutane masu dama. Yanzu in an doka, sai a ce ku sauran da aka doka, kamar a diba wanda suka yi déposer dossier kinsu na concours na gendarmerie ko na police ko na garde, wanda suka samu sa'a suka shiga, wanda ba su samu sa'a ba da suka yi déposer dossier su, ana labari bisan su. Wannan ana yi récupérer su, a buɗe wani centre na récupération ko wani centre na formation irin nasu haka, a ce musu wannan ku da ba ku samu ba, ana gayyace ku, wanda suna da dama a gayyace su, su zo wani wuri a yi récupérer su, a aje su. Yanzu shekara mai zuwa, duk da haka nan ana musu formation kamar yadda ana ma sojoji. A musu formation na wurin can centre kin. Yanzu in dare ya kai, ana ke a doke su, su yi patrouille cikin anguwa. Bai ma kai ana yi doka kamar service de participation da suna tenue kin su daban. Ana sa cikin anguwa banda makamai, ana yi sa cikin anguwa su yi yawo su gani abun da ke. In sun gani, a ce su kira polisai. Directement ana kawo su recours. Kenan a ba police secours, kare shi ma lokacin da aka kira shi ya zo ya kama musu. Kenan wannan ana yi shi, yana sa a yi récupérer jeunes da dama, kuma a sa da ba wai wani ne ana doka na fada ba, yana yi wa shi hali daban ne yake. In an ce a yi sifar da abun ga kamar dai dan banga, yadda mun san dan banga da anguwa suke kula da su. Kowane suna zuwa kowane gida a ba su dari dari ko jika jika, wanda yana gani ma ya ba su jika 10. Kenan wannan da an yi shi, an gani ba a gani abun da ya haifa. To lalle an yi dama da saboda in suna nan barayu na ba su zuwa cikin anguwa. Amma yanzu in an yi récupérer su, wannan yara kamar a wurin su, su soji ne. In sun zo Cikin kansu su soji ne.
cikin kansu, abin da za su sa cikin kansu.
Kenan nan zuwa shekara guda ko biyu, ai za a récupérer. Kenan in sun zo da tenue kin soji, ko ka gane su kana gudu. Kenan wannan ka gani dan banga ma na da sun fara sa tenue sojawa ana tsoron su. Yanzu wannan yaran da suka yi concours da kamar na gendarmerie da sauran da na gaya maka, in ba su samu ba, wanda ba su samu, in an yi récupérer su, ya yi sauki da wani ya ke shi zai ta yi biya. Parce que service de participation, aikin da suka yi, shi suke saida. Kamar sun yi noman shinkafa da sauran, in sun saida ma gwamnati ko sun saida ma wani, kuma gwamnati ya saye su, da wannan za su amfani kansu, suna aiki na kansu, kuma aikin da suna yi a koya musu aikin hannu.
Na gode, na gode, na gode. Bari in je gare ka Alkabir, na ga ana mana alamun lokaci, ana fara daga mana hannu. Yau lokacin
kuma abin da ke nan ga mini ciwo, ka san menene?
Na'am.
Ni Niger tausayi take nan gaba.
Na'am.
Wallahi tausayi take bani, saboda akwai maganganu waɗanda gani ne nike waɗannan maganganu ga ƙasa wadda take watan ta zama babba. Mu Niger yau, wani misali ya kamata mu ɗauka? Tahiyar da muke tahiya ce irin na tahiya irin na Iran a baya. Saboda Iran juyin juya hali aka yi, aka kori sarki wanga Shah. Su Ayatollah suka zo, da suka zo ba ɓaɓatu ba suka yi, dan in yi magana shugaban ƙasa. Aiki ne suka yi na ilimin kimiyya suka bunƙasar da Iran. Wannan takaicin ne yasa kwanakin baya Isra'ila ta kai mata hari. Kwana 12 aka yi ana yaƙi, Isra'ila ta ji ba daɗi. Har Amurka da ta kama sun ji ba daɗi. Nan zuwa shekara 20 ko 30, abun da aka yi da Iran kwanakin baya shi ke jiran mu. Saboda su Faransai sun haɗi. Lecointre ya ce, ko da nan zuwa, ko da ƙarfi ne ya kamata su dawo Muna zuwa muna ɓata lokaci bisa waɗansu ƙananan cece kuce.
shekara 10 ba.
Ya kamata a ce in za mu tsaya mu yi nazari, mu yi magana ko mu yi aiki, aiki ne na yaya ne za mu yi ƙasar mu ta ci gaba bisa fanni kaza.
Ka gafarce ni saboda ni na kewaye tambayar da zaka mini, na dawo bisanta.
Ba mu da ma lokaci, lokacin mu ya ƙare.
Mene ne ya kamata mu yi? Ya kamata duk wani zaman banza da ake yi ya zama an ba da ƙarhi. Na ji shugaban ƙasa ya wata magana mai muhimmanci na cewa a koya ma mutane ilimi na aiki, ba ɓaɓatun banza ba. Saboda masu ɓaɓatun banzan nan su ne yau suka maida mu baya. Mutum ya zo ya ce ma yana da diplôme, amma in ya tsaya ya ta ma shirme, in ka ce mishi mu je i mini abu kaza, bai iya. Kullum ni faɗi nike, ni injiniya manya a gare ni katako suke. Saboda katako in ka je ka ce a maka abu kaza, za a maka. Jami'a yau tayan mota ma a sabke ma sai an wahala kan a yi ta. Gaskiya ne, abun ya kamata mu ji ciwon shi. Me ya kamata a yi? Tsari ne ya kamata a yi na matasa, ba ku zo ba matasan mu ma. Ni wannan abun yana ɗan min ciwo. Akwai kishin ƙasa gaskiya, saboda ko mu yau in ta lalace, lokacin da ta lalace da aka so a yaƙi ƙasar mu, mu duka shirye muke a ba mu horo mu ɗauki bindigogi mu kare ƙasar mu. Amma yanzu me ya kamata a yi? Tsari ne na aikata me ya kamata a gyara ta hanyar noma. Abin da aka noma ya kamata a sarrafa shi saboda kar mu je mu sayi cimaka a waje. Wannan na'urar micro kin ga yau sai an saye shi, micron ga yau in ya lalace sai kun saye shi, daga ƙasar waje ake kawo shi. Nazari ya kamata mu yi a makarantu tun firamare. Yara kuna gani Japon ai. Nan in ka sa yaro wanda shekarun shi bai kai, sai a ce ma wanga yaro ne, ku sa shi abun ga. Kowa da yanda Allah ya bashi baiwar shi. Wani yaro ɗan shekara 4 zaka gani yana da ilimin ɗan shekara 10, wani kuma sai ya shekara 10 zai samu ilimin ɗan shekara 7. To wannan tsarin ya kamata mu kawo. Abin alfahari ne wanda ya kamata mu tallata kuma mu ce gwamnati ta ƙoƙarta. Mun ga kwanaki an gwado sojojinmu yanzu sun kafa runduna na ƙere-ƙeren kaya iri-iri kamar motocin yaƙi. To wannan gwamnati ya kamata ta keɓe kuɗi, a ce bana ta hudda miliyar 50, miliyar 30, kuɗin da ya kamata a tai a sai makamai ƙetare. Wayannan a bunƙasar da su, saboda wayannan motocin in suka bunƙasa, Nijar za ta iya sai da makamai a wani wuri. To kaga Zakari, ga tunani ire-ire waɗanda ya kamata mu yi kuma cikin adalci. Alƙalanmu ya kamata su yi adalci. In wani adalcin da ake zance, shari'a da mutane ke cewa 'yan ƙasa. Yau Zakari, a zo a maka sata, ka tai komisariya, sai ka rena kanka. Ba ko ina ba fa. Paske za ka zo ka ba da matsalolinka, a ce maka a wanga aikin justice ne. Ka tai justice, a ce ma aikin komisariya ne. Kai ta shawaragi, ka rasa inda za ka yi.
ka rasa inda
To wannan abubuwan ya kamata mu gyara. Justice kin da muke zance, ba wai mutane da an ce komi sai a ga laihin shugaban ƙasa. A'a, justice mu gyara tsakanin mu tukunna. In ni da wanga muna da matsala, komisariya a muna adalci bisa shari'ar mu. In ni da Wada muna da matsala, a muna adalci. Wannan ake so a gyara. Yanzu bisa zancen wannan garkuwa da kake zance.
To, minti 1 ne ma gare ka,
lokacin da aka ce za a yaƙi Nijar, mu duka mun yi tsari, ƙungiyoyinmu mun yi irin waɗannan 'yan banga. Mu lokacin nan akwai unguwanni da yawa namu waɗanda mu ma ke kare su, kuma daga baya waɗannan matasan namu su ne muka sa cikin brigade de veille citoyenne, waɗanda suka zamna escadrille, muka zamna aka yaƙi, aka kori Turawa. Da wannan ya ƙare, muka ce in gwamnati tana da buƙatan volontaire, kamar yadda aka yi a Burkina, waɗanda za su je Tondibiya a ba su horo, a sa su, in an ce yaƙi ne ma za a yi, su je su yaƙi ta'addanci. Muka ce muna da liste, sai a zo a musu test physique, a gani in suna iyawa. Sai aka ga da siyasar Niger ba cikin wannan ba ne, politikin tsaro na Niger recruter ne ake na soji, saboda in an ce ya irin wancan abun pagaille yake yi. Sai muka soke waɗannan abubuwan namu. Tunda lokacin ana zama escadrille, akwai commissaire da yawa de police waɗanda sun ka jinjina muna, saboda wata ran har waɗansu terroriste mun taɓa kamawa da bindigogi a gare su da nakiya, amma ba mu gwadi mutane ba.
Mu je,
ba mu gwadi waɗanda suka kama ba, saboda harkar tsaro ne don kare su. Amma yanzu wannan ya ƙare. Yanzu abin da ake so, ita gwamnati tana da nauyin kare lahiyar 'yan ƙasa. Kenan gwamnati, ni a nawa ra'ayi, har ake cewa a yi wannan kuma ƙarƙashin wata ƙungiya, ba baƙin ciki ba ne nake. A'a, police municipale, in ka ɗauki Yamai, mairie huɗu, mairie biyar adda kwai. Kowace mairie a yi recrutant police municipale mai yawa. Tunda mission kin municipal ne, police municipale ne.
Na gode, na gode.
A ba su horo,
In ya so su su tsare mu. Amma ɗan zaman kanshi a ce ya ba da harkar tsaro,
akwai matsala. Masu kallon mu da saurare, nan za mu ja birki a cikin shirin yau. Na gama lokacin kawai ya yi sauri. Ba minti ɗaya, lokaci ya ƙare. Lokaci ya ƙare wallahi, sai a hankali. A madadin wato abokan aikin da suka dafa muka, a madadin abokan aikin da suka dafa muka gabatar da shirin, insha Allah sai wani lokaci na gaba, insha Allah za mu sake dawo ɗauki wani sabon shirin. A madadin malamai, mun gode sosai da lokacin da kuka ba da, da kuma abokan aikin da suka dafa shirin. Za a maimaito shi gobe da misalin ƙarfe 3:30 na rana da kuma ranar Asabar da misalin ƙarfe 9. Assalamu alaikum.